Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
2024. Musamman labaran namu da fadar shugaban kasa, inda a jiya ne shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, ya yi ta gana tare da jakadan ƙasar China da ke nan Nijar. Wannan ganawar an yi ta ne tare da halartar shugaban kamfanin WAPCO wanda ke kula da haƙo ɗanyen mai a nan Nijar. A hitowarsa daga wurin shugaban ƙasa, jakadan ya ce sun tattauna akan kyakkyawar hulɗa da ke tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar China da kuma maganar dakon mai da aka haƙo daga nan Nijar zuwa kasuwannin duniya. Jakadan ya yaba da goyon bayan da ƙasar Nijar ta yi ma ƙasar China a lokacin rikicinta da ƙasar Taiwan, sannan ya ƙara tabbatar ma shugaban ƙasa cewa da ko gobe ƙasar China tana tare da ƙasar ta Nijar. Ƙungiyoyin addinin Musulunci na nan Nijar sun gudanar da wani taron sa a jiya domin kira ga al'ummar Nijar da su ba da goyon baya ga sojoji da kuma gwamnatin majalisar ceton ƙasa a wannan gwagwarmayar da ake ciki, kamar yadda za ku ji ta bakin Sheikh Suleiman Mamman.
'Yan uwa, mu tuna lokacin da wayannan ma'aikanta sun ka ɗauki milki, sun kira mu zuwa ga mu haɗe mu zama uwa ɗaya uba ɗaya don huskanta wannan ƙasa da yi mata addu'a da kuma wato yadda za a yi a ceto wannan ƙasa daga cikin halin da ta shiga a ciki. To a wannan lokaci 'yan ƙasa ga baki ɗaya mun mai da hankalinmu wuri ɗaya, kuma mun haɗa ƙarhi da ƙarhe, mun haɗa hankulanmu, mun haɗa duk tunaninmu don ceto wannan ƙasa, ba don komai ba, don kawai ci gaban ƙasar Nijar. Sai dai zuwa can gaba tahiya ta yi tahiya, sai kuma ga shi mutane an fara zagin juna. Wannan haɗuwar kan da an ka samu da farko kuma an fara rabuwa. Saboda haka mun ka ga ya dace mu a matsayinmu na almajirai mu yi kiran mutane zuwa ga haɗuwar kai, don Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa a cikin Alƙur'ani yana ce mana: wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ce ku yi riko da igiyar Allah Tabaraka wa ta'ala ga baki ɗaya kuma kara ku rarraba. Rarrabuwa yana kawo baraka. Sannan kuma Allah da kansa yana ce mana: wala tanaza'u, kada ku yi jayayya tsakaninku, fatafshalu, idan kun kai jayayya to za ku abin nan, za ku samu matsala saboda ba za ku ci nasara ba. Wata zahabu rihikum, kuma ƙarhinku sai ya tahiyar shi. Saboda haka yan uwa musulmai, mu riƙe da addinin mu, kuma addinin Musulunci kullum yana kira mu ne zuwa ga haɗuwa, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya. Mutum ko baka san shi ba, addinin Musulunci bai baka daman ka zage shi ba. Mutum ko arne ne, addinin Musulunci bai ba ta dama ka zage shi ba, musamman ɗan uwanka musulmi. Kaga ashe shine mafi aula ka girmama fiye da kowa. Saboda haka wannan zage-zage da ake yi da wannan cin mutunci da aka wa juna a cikin rezo sosiyo, to yana kawo baraka, yana kawo rarrabuwan kanun 'yan ƙasa. Sannan ƙasa ba yadda za a yi ta ci gaba idan babu haɗuwar kai wajen wato waɗannan 'yan ƙasan. Duk wace ƙasa da kun ga ta ci gaba, ba da dukiya take ci gaba ba, amma da zaman lahiya da haɗin kan 'yan ƙasa shi ke sa wannan ƙasa ta ci gaba. Ya ku 'yan uwana 'yan Nijar baki ɗaya, mu yi ƙoƙari mu yi riƙo da wannan wato zumunta wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa tsakaninmu, inda Allah ke cewa innamal mu'minuna ikhwa. Allah ya ce mu dukan mu mu'minne ga baki ɗaya 'yan uwan juna muke. To mu yi riko da wannan 'yan uwantaka kuma mu hasa wannan ƙasa ta mu ta Nijar gaba, ba don komai ba, don saboda mu samu zaman lafiya kuma mu samu ci gaban wannan ƙasa.
Matan ƙungiyar Tanadi masu kula da fafutukar yaƙi da talaucin mata sun kira wani taro a yau domin wayar da kan mata masu kasuwanci. Ga dai ƙarin bayani ta bakin Hajiya Hawwa'u Isufu, mamba ce ta ƙungiyar.
Mun ga mata da yawa suna fafutuka, suna kasuwanci, wasu suna yi a kasuwa, wasu suna yi a gidajensu, duka mai yin safara kayan abinci, wasu suna hudawa su saida, kai wasu hashin har Dubai suke zuwa su ɗauko kaya, amma ba su da takardu. Menene matsalar wannan? Shine muke so mu gane.
Mata muna da yawa muna kasuwanci, amma bin ma takardu. To rashin takardun wannan shi ne yake kawo cikas. Yau mace in bata da takardu ba a san tabba da ita ta kasuwanci. Ka ba a ce ita kasuwa ce. Tunda shi ma yau ma'aikatan masu kula da harkoki na 'yan kasuwa shi ne kuke ce ma chambre de commerce. Su ma in ka ga baki da takarda ba sa neme ki ba cikin mata 'yan kasuwa. Ki yi takardunki, mu shi da muke waye musu kai su yi takardu. In suka yi takardun wannan kuma akwai takardu da ake yi a gidan amsan shangali, shine ake ce ma NIF. Nan ma su je su yi kuma su gane in suka amshi nifkin wannan me za su yi da shi, kaka ake aiki da shi, wata irin doka ce ake ke tare da shi, su ma su bita kar su samu matsala.
Jami'an tsaro na ci gaba da kare hakkokin al'umma da dukiyoyinsu, inda a kowane mako ake aiko da sakamakon da suka samu. Kuma ko a wannan makon Baro Azuka ya shirya mana wannan rahoto a kai, kamar da za ku ji.
To game da sakamako na baya-bayan nan tsakanin ranar 19 zuwa ranar 22 ga watan Mayu, musoma da rundunar niyya da ke gudanar da ayyukanta a ƙetaren gulbin Isa daga yamma, inda wasu sojojinta da ke Boni a ranar Litinin da marece kimanin ƙarfe 4 suka fuskanci wani mummunan hari daga 'yan ta'adda. A jimilce dai sojoji bakwai suka rasa rayukansu, sannan mutum biyu sun samu raunuka, daga cikinsu akwai farar hula ɗaya. Kana motocin sojojin guda huɗu duk sun lalace. A ɓangaren 'yan ta'addan an ƙididdige gwamman 'yan ta'adda da sojojin suka hallaka, sannan kuma da waɗansu motocinsu da dama da su ma aka hallaka su. Ya zuwa yanzu dai sojojin sun baza wani samame na sojojin ƙasa da na sama domin gudanar da bincike ya Allah ko za a samu gano waɗanda suka aikata wannan ta'asa ga jami'an tsaron namu. Sannan hukumomin koli na ƙasar nan sun isar da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga iyalai, 'yan uwa da amna arzikin waɗanda suka rasa rayukansu, tare da fatan Allah ya koro ma waɗanda suka samu raunuka sauƙi. Ta wani ɓangare kuma sojojin na jaddada ma jama'a talakawa cewa a tsaye suke tsayin daka domin ci gaba da gudanar da aikinsu na tsaron ƙasa, musamman yaƙi da duk wata barazana da ka iya zowa daga wajen 'yan ta'addan. Sannan za su ci gaba da samar da tsaro da kwanciyar hankali a cikin ɗaukacin ƙasar Nijar baki ɗaya. A wani ɓangare kuma yayin wani sintiri da suke yi a yankin Fono, wasu jami'an tsaron sun ci karo da wasu 'yan bindiga, wasu 'yan ta'adda waɗanda suka buɗe musu wuta. 'Yan mintoci kaɗan dai bayan sun soma musanyen wuta, to ba shakka sojojin na mazajen daga sun tilasta ma maharan arcewa da gudu, suka kwashe hatta gawawwakin 'yan uwansu waɗanda sojojin suka kashe, sannan kuma suka bar bindiga biyu a kakaran set da sharjar 10 cike da harsasai da moto biyu da kuma portatif ɗaya, haka zalika da sauran kayayyaki barkatai. A cikin jihar Tilaberi, inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta, a farkon mako wasu sojojin da ke samar da tsaro bisa hanyar Hilinge sun kama wasu mutum biyu masu fataucin miyagun ƙwayoyi ɗauke da tabar wiwi da kuma ɗimbin miyagun ƙwayoyin na tramol. Duk da a cikin wannan yankin jami'an tsaron sun kama wani mutum da ake zargin yana da hannu a harkokin ta'addanci. An kama shi ne a cikin tashar Hilinge a ranar Talata 21 ga watan Mayu da marece. A cikin jihar Dosso, inda rundunar Damisa ke gudanar da ayyukanta, hattara da takatsantsan ɗin da sojojinta suka riƙa nunawa ya ba su damar gano wasu ɗimbin kayayyaki da ake zaton za a kai ma ƙungiyoyin 'yan ta'adda ne. Ta haka ne a cikin wannan makon wasu sojojin suka yi nasarar kama wasu miyagun ƙwayoyi, haka zalika da mai na isansu na sarande a cikin garin Loga da kuma cikin garin Dosso. A jimirce miyagun ƙwayoyi 40,000 ne da kuma litar 400 na essence za a kai ma 'yan ta'addan. A tsakiyar ƙasa jihar Maradi, inda rundunar farautar bishiya ke gudanar da ayyukanta, wasu jami'an tsaro na gunduma Gidan Rumji da ke gudanar da wani sintiri na haɗin gwiwa a ranar Litinin 20 ga wannan watan na Mayu da maraice sun yi nasarar kama wani ƙahurgumin ɗan bindiga, kuma an kama shi ne a cikin kasuwar Dogon Hwaru, wanda ake kyautata zaton yana da hannu a cikin sace-sacen dabbobi da dama da ake yi, kuma yana haɗa baki ne sosai-sosai da 'yan ta'adda. A cikin jihar Damagaram, yankin tsaro na uku, a cikin daren 20 ga watan Mayu sojojin da ke gudanar da aikinsu bisa hanyar Mata Mai sun yi nasarar kama ɗimbin miyagun ƙwayoyi, kimanin miyagun ƙwayoyi 28,584 suka kama da kuma kumusa 123 na kayayyaki barkatai. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, a cikin wannan makon wasu sojojin da ke sintiri a yankin Tumur sun kama wani mutum da ke haɗa baki ka'in da na'in da 'yan ƙungiyar Boko Haram, kuma an tabbata sosai da sosai yake aiki da su.
A cikin yankin Yamai, inda rundunar 'yancin ayyukanta, sojojinta sun ci gaba da gudanar da binciken yau da kullum bisa dukkan hanyoyin da ke shigowa cikin birnin na Yamai. Kuma wannan ƙarfafa tsaron da suka yi ya ba su damar kama miyagun mutane waɗanda suke haɗa baki da 'yan ta'adda, saboda suna kai musu kayayyakin da suke amfani da su daga nan cikin birnin Yamai. Ta haka ne a ranar Talata tun da safe wasu jami'an tsaron suka kama wata mota ɗauke da mai za a kai ma.